Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Muna gabatar muku da goron Juma'a, goron Juma'a domin samun jalabi da samun kuɗaɗe da biyan buƙatoci masu nauyi insha Allahu ta'ala. A saurara da kyau a yadda ake aikata wannan sirri domin yin amfani da shi ba tare da an bi hanyoyin tambayoyi ba. A wanda duk yake so Allah ya biya masa wata buƙata ko yake son ya samu wasu kuɗaɗe ko jalabi, to insha Allahu ya samu lokaci da daddare ya yi alwala, ya yi nafila raka'a huɗu, Fatiha da Alam Nasharaha, Fatiha da Inna Anzalnahu, Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna raka'a ta uku, sai ta huɗu kuma Fatiha da Qul huwallahu. Sai a ainihin zanna sai a istighfarin Annabi, istighfari 100, sai salatin Annabi 100, sai la ilaha illallah 100, Muhammadu Rasulullah za a haɗa ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 100. Idan an aikata wannan sai a karanta ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. Za a karanta ƙafa 111, ƙafa 1111 ya Maliku. Sai a karanta ya Zul Jalali wal Ikram ƙafa 1111. Sai a karanta ya Jami'un Nasi, ya Jami'u, ya Jami'u ƙafa 1111. Sai a karanta ainihin shi ma sunan Allah ya Ganiyu, ya Ganiyu, ya Ganiyu. Shi ma za a karanta har sai an karanta sau 1111. Ya Maliku, ya Maliku 1111, Zul Jalali wal Ikram 1111, ya Jami'u 1111, sai ya Ganiyu 1111. Duk akan jalabi ko neman kasuwanci su buɗe, insha Allahu Allah zai buɗe shi. Idan an karanta wannan sai a karanta ya Mu'udi, ya Mu'udi, ya Mu'udi, ya Mu'udi ƙafa 1111. Ya Mu'udi ƙafa 1111. Idan an gama karanta ya Mu'udi ƙafa 1111, sai a karanta ainihin ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru ƙafa 1111. Idan an karanta ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru ƙafa 1111, sai a karanta ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi ƙafa 1111. Idan an karanta ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi ƙafa 1111, to alhamdulillahi sirri ya cika cif cif. Abin da ya rage sai a kulle sirri da ainihin Salatul Fatihi ƙafa 100. Ƙafa 100, Salatul Fatihi ƙafa 100. Sai a cike wannan sirri da Salatul Fatihi ƙafa 100. Idan aka cike da Salatul Fatihi ƙafa 100, to sai a yi addu'a ta da ma shi'ita. Sai addu'a gwargwadon yadda Allah ya yassare.
Gwargwadon kuma yadda mutum ya ji zai iya, ba sai ya takura kanshi ba, saboda addu'a wani yana iya kwana ma yana yi, wani kuma da ya yi minti 10 ma ji yake kamar ya yi awa 7 yana yi. To sai a addu'a gwargwadon yadda Allah ya sawwaƙe. To insha Allahu da gari ya waye, safiya ta fito, to insha Allah sai a ɗan samu abin da za a yi sadaka wanda za a ba yara. Kuli ne, alewa ce, sweet ne, biskit ne, cingam ne, sai a yi ƙoƙari sai a samu sai a ba da. To insha Allahu da an ba da, in Allah da aka yi wannan sirri kamar tsawon kwana ɗaya, biyu, uku, in Allah da mutum zai ga yadda harkokin shi za su buɗe, Allah zai ɗaukaka shi. Saboda haka jalabi ne mai girma wannan, 'yan uwa. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaita a nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, la quwwata illa.